Siffa ta takwas: shawara daga waɗanda ake jagoranta. Yana da muhimmanci shugaba ya fahimci cewa ba zai yiwu ya san komai da komai ba. Yana buƙatar mashawarta a kowane ɓangare na waɗanda yake shugabanta. Lokacin da Annabi Sulaiman ya aika wa Bilkisu wasiƙar neman miƙa wuya zuwa gare shi, ta shawarci 'yan majalisarta game da abin da ya kamata a yi, kamar yadda ya zo a Suratun Namli. Sayyidina Umar ya fita daga Madina don kai ziyara zuwa Sham, ya samu labarin kwalara ta ɓullo a can. Sai ya shawarci sahabbai game da abin da ya kamata a yi, a shiga ko kar a shiga. Ƙarshe ra'ayi ta karkata na komawa Madina, kamar yadda Bukhari ya rawaito. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana shawartar sahabbansa cikin dukkan abin da yake buƙatar neman shawara, saboda umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa na neman shawara a wajensu a cikin Suratu Ali Imran. Wani lokaci ma sukan yi farga su bashi shawara tun kafin ya nema. Hakan kuwa ya faru ne saboda maslahohi masu yawa waɗanda suke cikin neman shawara. Na ɗaya, bin umarnin Allah da kuma koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na biyu, ƙarfafa alaƙa da take tsakanin musulmai, saboda masu yin shawara da juna suna jin kansu a matsayin jiki guda ɗaya wanda yake neman tabbatar da maslahar da za ta amfane su duka. Na uku, kaiwa zuwa ga ra'ayi da ya fi. Duk lokacin da ra'ayoyi suka haɗu a wuri ɗaya, akwai yiwuwar samun daidaitaccen ra'ayi da samun nasara. Na huɗu, sabawa ƙwaƙwalwa da yin tunani da kuma jujjuya lamura da haskaka tunani. Na biyar, yarfewa kai jiji da kai da kuma ruɗi. Na shida, tausasa zuciyar mutane da kuma samun biyayyarsu, saboda duk lokacin da jagora yake neman shawarar mutane, tabbas za su gane yana girmama su kuma yana da niyyar warware matsalolinsu, ba shi kuma da kama karya. Duk shugaban da yake yin shawara zai samu nasarori masu ɗimbin yawa. Tuntuni ana cewa duk wanda yake neman shawara ba zai yi nadama ba, ana kuma cewa mai neman shawara abin amincewa ne.